Wa inna ilaihi raji'un. Wannan duniya, wallahi da dai mu zauna a wannan duniya, Allah gwanda mu mutu. Wallahi cin zarafin yayi yawa. Dan Allah da ba a tura mu wannan saƙon, ina so ya je kunnen hukuma, musamman gwamnonin arewa. Kuna ji abin da suke faɗe. Wannan al'amari da me kama mutum ya fito gidan jarida ya dinga nuna ɗan agaji, ɗan agaji wai ya fiye mai Annabi Muhammadu. Wannan wani irin bala'i ne? Wannan wace irin masifa ce aka fada? Ɗan agaji za ka kalla, ɗan agaji ka ce wai ya fiye maka Annabi Muhammadu. Har kana ba da reference kana cewa ɗan agaji yana taimaka ma shi, ko manzon Allah ya mutu baya taimakon ka da komai. Yanzu ku kuna al'umman manzon Allah, kuna ji ake faɗawa annabin ku haka? Ina gwamnonin arewa? Ina 'yan majalisun arewa? Ina sanatocin arewa? Dukkaninku ba musulunci ne ya haife ku. Dukkaninku ba musulunci ne ya haife ku. Dukkaninku ba musulunci ne ya haife ku. Yau babu wani fasto da zai riƙe lasifika ya ce Sayyidina Isa Masihu Isa bin Maryam, ya ce mai gadin da yake gadin wannan cocin ya fi Annabi Isa, idan duniyar Kiristoci ba ta ɗaga tuta ta ɗaga kandiri ta yaƙe shi ba. Amma kuna ji ake faɗa Annabi Muhammadu wannan maganar, sai kare kujerun ku. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku ne shugabannin da za ku yi magana ku ce a daina, a daina. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wallahi ba za mu bari ba. Ko ku ɗau mataki ko mu mu ɗau mataki. Allah mutuwa ce, mun shirya mutuwa akan kare janabin manzon Allah. Ya san in ya faɗi wannan maganar, duk masoyin manzon Allah sai ta taɓa shi. Kamar annabi za ka haɗa da ɗan agaji, har ka ce ɗan agaji ya fiye maka Annabi Muhammadu, kuma duniyar musulunci ta shiru. Dan Allah jama'a, ai min sharing, a danna min wannan saƙon, a tura shi. Masoya manzon Allah, ina so ya je kunnen gwamnoni, ina so ya je kunnen duk wani mai faɗa a ji a faɗin tarayyar Najeriya. Ina so ya yawo, masoya Annabi Muhammadu.